أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Ya'yan uwa masu bibiya, a ci gaba da karatun wannan littafi namu na Ahadari, yau ma kamar kullum insha Allah za mu ci gaba a inda muka tsaya. Yau insha Allah za mu tashi a inda malam ke cewa su'al, tambaya, ma huwa sa'id? Ma huwa sa'id, wato menene wuri ɗin nan, wuri na taimama menene shi? Sai ya ce jawab, amsa, wa sa'idu huwa turab, wato wurin taimama shine kamar ƙasa, wa tub, da kaman block haka. Sai ya ce wal hajar, wal hajar da dutse, wa thalj da kankara. Kankara a nan shine ba ana nufin ga ƙasa sai ka ɗauki kankara ka yaki da shi ba, ba haka ake nufi ba. Abin da malam ke nufi a nan shine akwai wasu wurare wanda yanayinsu yanayi ne na kankara ke mamaye wurin gaba ɗaya. Akwai wuraren da ake ce musu dusan kankara, akwai kuma wanda kuma kankaran ne ƙwallonta kawai, ƙwallonta ita za ta mamaye ƙasan wurin gaba ɗaya. To abin da ake nufi a nan, kana iya tsintan kanka a irin wannan wuri, to baya nufin a ce ba za ka yi taimama ba in ka tsinci kanka a irin wannan wuri. Amma ba wai ana nufin ga ƙasa ga komi, kana da ikon amfani da ƙasa kuma ka ce wai sai ka ɗauki kankara ka aiki da shi ba. To a nan wasal ba ana nufin haka ba, ana nufin kamar irin wannan yanayin ka tsinci kanka na wuri ne gaba ɗaya duk iya ganin ka ko ina kankara ce a kwance, to ba zai hana ka kai taimama ba saboda yanayin wurin haka yake. Yawa shine ce wasal da kuma kankara. Sai kuma ya ce wal khadu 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 khadu, rairayi, ƙasa ne amma wanda yake da rairayi, tsakuwa tsakuwa tsakuwa, shi ma wannan ka tsinci kanka ce za ka yi taimama a wannan wuri. Wa nahwu zalika, da kuma makamantan waɗannan, abun da ya kamanci wannan wanda yake shari'a ta yadda ka yi taimama da su, to wannan shi ma za ka yi taimama da shi. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, hal yajuzu tayammum bil jissi matbuhi wa amsalihi? Shin ya halatta ka yi taimama da garin siminti? Garin siminti ne kawai gashi a baje sai ka yi taimama da shi. Sai malam ya ce jawab, amsa, wala yajuzu tayammamu bil jissil matbuhi. Na'am, sai ce baya halatta ga mutum ya yi taimama da gari wanda yake na siminti haka. Sai ce wal hasir, wal hasir da kuma taburma, shi ma baya halatta ga taburma a shimfiɗe kawai shikenan ka zaɓi wai a nan ne za ka yi taimama, nan ma baya halatta. Sai ce wal khashbi, wal khashbi itatuwa haka, kamar a tara tarun itatuwa haka, kirare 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 ƙanana ko manya ko dai yaya dai abin da ya shafi nau'in itace ya baje wuri haka, ga kuma wasu wurare daban inda babu itatuwan, sai ka zo ka zaɓi iya wurin wannan itatuwan ka ce a nan za ka yi taimama, nan ma bai halatta ba. Sai ce wal hashish, wal hashish da kuma ciyawa, wuri ne wanda duk ciyawa ya rufe ƙasan gaba ɗaya babu alamanta, sai ka zo ka ce lallai kai a wannan wurin za ka yi taimama, kuma ga wani wuri wanda yake za ka yi amfani da shi wanda aka misalta wanda shari'a ta yadda za ka yi, nan ma ka zaɓi iya wannan wuri na ciyawan shi ma za ka yi taimama, shi ma bai halatta ba. Wa nahwi zalika, da kuma makamancin wannan, da makamancin waɗannan abubuwan da aka lissafa, wannan su wanda ba su halatta a yi taimama a kai ba. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, ma hukumul marid in lam yajid man yunawilahu turab? Menene hukuncin mara lafiya wanda yake bai samu wanda zai miƙa mishi ƙasa ba? Yana kwance ne a ɗaki kuma bai samu wanda zai miƙo mishi ƙasan da zai taimama ba, kuma gashi zai ibada, menene hukuncinsa? Sai malai ce jawab, amsa, sai ce warrukhisa lil marid, warrukhisa lil marid fi ha'itil hajar wa tub. Sai ce an yi sassauci, an yi sassauci ga mara lafiya fi ha'itil hajar, wato a bango na dutse ya yi taimama kawai, ya bugi bangon kawai ya yi taimama. Sai ce wa tub ko kuma block, bango ne na block ko kuma bango ne na dutse, wannan duka ya halatta. Hajar dutse, alhajar ana nufin dutse, bango ne wanda yake an gina shi da dutse, to wannan mutum zai iya yin taimama a kai. Sai ce wa tub, a tub shine shi ma tubali, block.
Shi ma za ka iya yin amfani da shi in bangon ne mara lafiya, an masa sassauci ya bugi wannan bangon kawai ya yi taimama da shi. Bango ne wanda aka gina shi da dutse, ko kuma bango ne wanda yake dama dutse ne kawai ya tashi ya gine wurin, ko kuma a ce block ne aka gina, block ɗin ƙasa ne ko block ɗin siminti, duk dai yashi ne wanda aka buga. To wannan duk mutum zai iya ya abun nan ya yi taimama da shi. Sai ce illam yajid munawilahu ghairahu, amma fa da sharaɗin cewa babu wanda zai miƙa masa wani wannan, babu wanda zai miƙa masa wannan. An shiga babin larura kenan. Ba yana nufin kawai akwai daman yadda za a yi taimama da wani wannan shikenan kawai nan ma baka da lafiya shikenan sai kai amfani da wannan ba, nan ma a'a, ba a yadda ba. Sai dai idan babu yadda za a miƙa maka, bi ma'ana wanda aka maka babu wanda aka baka yake ajiye, sannan kuma babu wani wanda za ka sa ya miƙo maka wani wannan. Wannan fa shine inda shari'a ta sassauta maka cewa za ka yi amfani da wannan. Amma matuƙar akwai, to bai halatta ba nan ma ka yi amfani da shi, ko da kuma baka da lafiya ne kana ɗaki. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, kam sunanu tayammum, sunnonin taimama guda nawa ne? Sai malai ya ce jawab, amsa, wa sunanuhu thalatha, sunnonin taimama guda uku ne. Na ɗaya ya ce tajdidu sa'idi biyadayin, wato sabunta wurin bugu ɗin da hannayenka. To kaga a inda can a sama a farillai, inda malai yake cewa bugu na farko, wato bugu na farko yana daga cikin farillai na taimama. To abin da ake nufi kenan akwai bugu na biyu kenan. Bugu na biyun shine sunna. To daga cikin sunnonin shine sabunta wuri. A lokacin za ka yi bugu na biyun ya zama ka ɗan kauce a irin da ka buga na farko, sai ka yi bugu na biyun ɗin. Wannan sunna ne shi ma. Sai ce wa mashu ma bainal hu'aini wal mirfiqain, da kuma shafa na abun da yake tsakanin wato gwiwan hannunka da kuma gaban hannu. Shafa tsakanin gaban hannu da kuma gwiwan hannu. Bi ma'ana a nan kenan kana iya ɗan zarta gaban, amma dai kar ka taɓo gwiwa. Wannan shi ma sunna ne. Bi ma'ana abun da yake na farilla shine ka shafi iya gaba daga farkon yatsunka zuwa gaba. Wannan shine abun da yake na farilla. In ka samu wannan farilla yayi, taimamanka yayi. So amma na idan ka ɗan zarta ya ɗan haura wannan gaban, amma ya zamanto kar ya wuce, wato kar ya iso ga gwiwan hannu. Idan ya isa gwiwan hannu nan kuma ka wuce inda shari'a bata abun nan ɗinka ba, bata baka umarni, bata baka dama ba. Amma in dai ya ɗan zarce gwiwan gaban, amma na bai isa gwiwa ba, wannan sunna ne, babu laifi ka yi shi. Ko da a gabobin alwala ma sunna ta abun nan karantar da cewa za a iya wuce asalin gaba ɗin kaɗan zarta nan duk ba damuwa, amma na kar ka wuce nan ma ya wuce gona da iri. Haka zalika shi ma a taimama za ka yi ɗan zarce gaba ɗin. To shine abin da yake nufi da bainal ku'aini wal mirfiqain, wanda yake tsakanin gaban hannun ɗin da kuma gwiwa. Ma'ana kar ka zarce ka wuce har ka je gwiwa ɗin, to duka babu laifi, sunna ne wannan. Sai ce wa tartib, da kuma jerantawa. Jerantawa shine kamar yadda aka fara da fiska kafin shafan fiska farko, kafin shafan hannaye. To kar kuma ka zo ka ce zaka fara da hannaye kafin ka yi fiska. To shi yasa aka ce a tartib, ka jeranta su. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, kan fada'iluhu, wato mustahabanta fa guda nawa ne? Mustahabansa guda nawa ne? Sai ce jawab, amsa, wa fada'iluhu arba'a, wato mustahaban guda huɗu ne. Sai ce na ɗaya, at-tasmiya. At-tasmiyatu shine wato bismillah kenan, farawa da bismillah. A lokacin da ka fara sai ka fara da bismillah, wannan mustahabi ne. Sai na biyu ya ce wa taqdimul yumna ala al-yusra, da kuma gabatar da dama akan hagu. Bi ma'ana za ka fara ya zamanto ka damaita, ka zama ka mai da farkon sai zama ɓangaren dama kafin nan kuma shafan ɓangaren hagu a lokacin farawa. Sai na uku ya ce wa taqdimul zahiri dhira'i ala batinihi, wato da kuma gabatar da bayan hannu a lokacin shafan kenan. Bayan hannu ya zama shine farko kafin cikin hannu. Bayan hannu ya zama shine ka fara gabatarwa kafin cikin hannu, wannan mustahabi ne. Sai na huɗu ya ce wa muqaddimi ala muakhiri, wa muqaddimihi ala muakhirihi, wato da kuma farko ya zama ka fara shafa farkon yatsun din kafin nan ka haura. Ba wai zaka taso daga sama ne ka yi ƙasa ba.
Ba za ka taso daga saman yatsu ne ka yi wa ƙasan yatsu ba, a ka ɗauke shi daga farkon yatsu ya haura ya tafi sama. Daga nan za ka soma, wato tun daga yatsunka kenan zai tafi har zuwa inda aka tsaye da kai. To daga nan za ka ɗauki shafan. Shine abin da ke nufi da muqaddimihi wa muqaddimihi ala muakhirihi. Na'am, sai na gaba malai ce su'al, tambaya, kam nawaqiduhu, kam nawaqiduhu, wato abubuwan da suke warware taimama din guda nawa ne? Sai malai ce jawab, amsa, wa nawaqiduhu kal wudu, abubuwan da ke warware shi yana nan kamar abin da ke warware alwala ne. Duk abin da zai warware maka alwala, to zai warware taimama shi ma. To ina ga nan za mu dakata insha Allah. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.